الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Muna cikin watan Rajab shekara ta 1427 hijira ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina. Nawa ga wata? Yau insha Allah muna 8 ga wata. Muna masu gode wa Allah da ya ba mu ikon haɗuwa cikin wannan jami'a ta ATBU a cikin wannan masallaci mai albarka. Yau idan Allah ya yarda za mu fara darasi cikin littafin Hajatuna ilal Ikhlas, bukatuwarmu zuwa ga kadaita Allah a cikin zuciyarmu, bukatuwarmu zuwa ga yin abu don Allah. Allah ya sa mu dace. Muna masu roƙon Allah ya sanya abin da za mu karanta ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Kalmar ikhlasi na daga cikin sharuɗa guda bakwai na kalmar shahada, wanda idan mutum bai mallaki wannan guda bakwai ba, kalmar shahadarsa ba ta daidaita ba, akwai matsala tare da ita. Na farko al'ilmul munafi lil jahal, na biyu al-yaqinul munafi lil shak, na uku al-qabulul munafi lil radd, na huɗu al-inqiyadul munafi lil tark, na biyar al-ikhlasul munafi lil shirk, na shida as-sidqul munafi lil kadhib, na bakwai al-muhabba munafiya li diddiha. Wannan sai mutum ya tara wannan conditions guda bakwai ke zama kalmar shahadarsa ta daidaita. Daga cikin ababe bakwai din da suka fi kowanne muhimmanci a rayuwarka akwai ikhlasi. Magabata na ƙwarai suka ce babu wani abu mai wahala a duniya kamar ɗan adam Allah ya masa baiwa da ikhlasi a rayuwarsa. Kula ga wannan janibi ne da in ɗan adam bai mallaka ba, ayyukan da yake Allah baya karɓa. Ciyar da dukiya idan yayi Allah baya so, azumi idan yayi Allah baya so, karatu idan yayi Allah baya so, jihadi idan yayi Allah baya so. Duk abin da mutum zai a duniya matuƙar bai mallaki ikhlasi ba, Allah bai bukatan wannan aiki din. Kula ga wannan maudu'i na ikhlasi a wurin malamai shine asalin ruwan wanke zuciya. Allah ya ba mu ikon wanke zukatanmu. Yau da ikon Allah shine darasi na farko. Wanda ya wallafa wannan littafi shine Fadilatu Sheikh Al-Imam Muhammad Saleh Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manya-manyan limaman juma'a a ƙasar Saudi Arabia. Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid hafizahullah asalinsa ɗan ƙasar Siriya ne, anan aka haife shi. Kamar yadda muka sani, Sheikh Muhammad Jamil Zainu asalinsa shi ba ɗan Saudi Arabia ba ne, shi ma ɗan yankin Siriya ne. Dukkanin su waɗannan asuliyar mutanen Suriya ne, sai dai kawai harkar addini ya mai da su can wannan wurin. Iya daga cikin manya-manyan malamai da ke da damuwa da ɓangaren tarbiyya ta musulmai.
Yaya za a yi a gyara mu'amala, yaya za a yi abu don Allah, yaya za a gyara tauhidi, dukkan abin da ya shafi akhlaq wal adab wa tarbiyya islamiyya, mafiya yawan rubutun Sheikh Muhammad Sani Al-Munajjid hafizahullah ya karkata zuwa ga wannan janibi din. Iya da takardu da yawa da ya rubuta. Min babin misal, a cikin babin ba da misali za mu kira kaɗan. Akwai kamar 70 mas'ala fi siyam, littafinsa ne wanda shekarun baya an taɓa fasara shi akan wannan mimbari da ikon Allah. Akwai littafin Uridu an atuba walakin, ina so na tuba sai dai, wannan littafi shi ba nasa ne. Haka kuma 40 nasihatan li islahil buyut, nasihohi guda 40 yadda za a gyara gida zama gida salihi, shi ma littafin da ikon Allah nasa ne. Akwai al-ibtila bi fitnatin nisa, jarrabuwa da fitinan mata, wannan littafi ma da ikon Allah nasa ne. Akwai babban littafi mujalladi guda mai sunan Silsilatu a amalil qulub, jerin gwanan ayyukan zuciya, mujalladi guda ne, babban littafi wanda bin hakika na san mafiya yawa ba cika samun sa a nan ba, sai dai shekara ɗaya da kaɗan da ta wuce na sayi shi a ainihin ƙasar Misira a cikin birnin Alkahira. A nan na fara ganin littafin kenan dab da fitowansa. Da haka iya da ta'alifat da yawa muhimmai wanda mafiya yawa sun fi ta'allaka wajen gyara mu'amala, gyara ladubba, tsarkake zuciya, ƙoƙarin yin abu don Allah, kaucewa shirka da dukkan nau'uka nata. Iya da muhadarar da yawa da ya gabatar, akwai irin Nuqratul Intilaqa fi Tariqil Istiqama. Tayyib, insha Allah. Sannan akwai sharid na Alaysa Dhakaru kal Unsa, wannan ma nasa ne. Akwai kuma Atharul Ahadith ad-Da'ifa fil Umma, wannan shi ma nasa ne. Iya da muhadarar masu muhimmanci ga ɗaliban ilimi. Iya daga cikin jama'ar da sukan gabatar da muhadara a ƙasar Saudi Arabia, kuma suke tsayawa da gasken gaske wajen ilmantar da al'umma. Iya da website nasa da za ka samu sako da Turanci da Larabci da Faransanci da Jamusanci, yarurruka akalla kusan guda bakwai, www.islam/qa.com. Wato Islam QA shine al-Islam su'al wa jawab, Musulunci tambaya da amsa. Yana tsayawa da ikon Allah wajen ba da fatawoyi da kuma gabatar da fatawoyin malamai. Na'am. Malamai ke ba da itimadi wajen akhlaq namu. Littafin Hajatuna ila al-Ikhlas, a da littafi ne da bai da girma, shafuffukansa gaba ɗaya guda 64 ne, sai dai Allah ne kawai san albarkan da ke cikin wannan littafi din. Muna masu roƙon Allah ya amfani da mu da albarkan da ke cikinsa. Karatun da za mu yi da ikon Allah cikin littafin karatu ne mai sauƙi, bai da buƙatan dogon sharha. Haka zan takaita bayani yawa, sai dai mu ta bin littafi din mu samu mu kammala cikin takaitattun karatuttuka da ikon Allah. Ma iya kutsa zuwa ga wani littafi mai muhimmanci. Shafin farko, wanda suka buga littafin sunansa Hajatuna ila al-Ikhlas. Mu'allif nasa shine Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala. Qaddama la, wanda ya forward na littafi din shine Sheikh Ali ibn Abdul Al At-Tahatawi. Wanda suka buga littafin su ne Maktabatu Safa, suna nan a ƙasar Misra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huququt tabi'i mahfuza, haƙƙin buga shi sai da izini. At-taba'a al-ula, bugu na farko, hijiriya shekara ta 1423, Gregorian date shekara ta 2002, gaba ɗaya da wuce shekara 4 ba da rubuta shi. Ragamul ida, namban littafin a ainihin wajen bugawa, ya zo da serial number na shekara 2002 Gregorian date, iya da namba ta 8445. Bugun Maktabatu Safa, Maidanul Azhar Alqahira, wanda yana nan a cikin filin Azhar ne Alqahira. Da ikon Allah hatta Maktabatu Safa ɗin Allah ba ni ikon zuwa har wurin. Waje ne babban gina takardu wanda bayan wajen zaka samu shaguna ne kawai na littattafai. Littafi a rahasa sai ka ɗauka kamar kaɗan yi hana a ce ɗauki ka je ka baka biya ba. Don irin wannan a nan dai ₦100 ne, amma a can wa zai iya yin kamun kuɗinsa? Tsadansa ₦10 a naira. Suna da kuɗi junai da kuma kurshi. Akwai junai, akwai kurshi. Junai ɗaya yana kai kamar 25 naira, Kurshi ɗaya yana kai kusan 10 naira, wani lokaci bai cikawa, to kurshi ne. In fact bai ma kai haka ba, kurshi ko kusa da haka ma bai kai ba, dan canja shi a naira zai baka wahala, amma junai shi fi muhimmanci. To junai ɗaya ma naira 25 ne. To ina gan ka ba da junai ɗaya za a baka wannan kaman kusan, wallahu alam, ina zaton za a baka wannan kusan guda 25 ɗin. Da haka Allah ya musu baiwa da arhan littafi a Misira. In ka je sai dai hanyar kawowa, amma in dai takardun addini kake bukatan ka jida, to sai ka ɗebo ka zo yabur kuma yi bala'i da kai. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim, shafi na 3. Da sunan Allah mai rahama mai kuma sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Malamai na sunna sun karantar da mu fara aiki da Bismillahir Rahmanir Rahim saboda dalilai biyu. Dalili ɗaya bayan an yi bincike aka samu bai inganta ba, dalili na biyu ya inganta. Dalili na farko da bai inganta ba shine hadisin da ke cewa kullu amalin ladhi la yubda bi bismillah fa huwa ajzam, wa fi riwayatin fa huwa aqda, wa fi riwayatin la barakata fihi. Dukkan aikin da ba a fara da Bismillahir rahmanir rahim ba, wannan aikin bai da albarka, ko kuma aiki ne lalatacce ko guntilalle. Bayan an bi isnadin hadisin, malamai suka ce hadisi ne da'ifun la yuhtaji bihi. Duba littafin Irwa'ul Ghalil fi takhariji ahadithi Manar Sabil, mujalladin farko, hadisi na farko da na biyu da na uku, duka akan matsalar ake magana. Dalili na biyu ingantacce shine manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi idan zai fara aiki yakan fara da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine dalili ingantacce. Wasiƙar da ya rubuta Hirakal sarkin Rum a cikin Aljami as-Sahih nasa na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, ya kawo a farkon wasiƙar Bismillahir rahmanir rahim cikin kitabu Badi'ul Wahyi, kitabi da farko. Da wannan malamai suka ce aikin manzon Allah ne, kuma sunna shine ma udifa ila nabi min qawlin aw fi'il aw taqrir aw wasfi khalqihi aw khuluqihi. Haka a nan ya zo menene aikin sa ne. Kula ga wannan ya aikata na iya koyi da shi. In akwai dalili na uku to iya cikin shar'u man qablana, shari'ar wanda suka rigaye mu, shine innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Ga saƙon da dumi sa daga Annabi Sulaiman, ya kuma fara da Bismillahir rahmanir rahim. Mafhum? Tayyib. Muqaddimatun, gabatarwa. Wanda ya rubuta wannan gabatarwa da ikon Allah shine Sheikh Dr. Ali ibn Abdul Al At-Tahtawi, wanda ya rubuta foreword kenan. Ina cikin ladabi in ka rubuta littafi ne ni wani malami yayi going through, yayi corrections, ya nuna maka observations, bayan nan kuma ya rubuta maka foreword da ya amince da abin da ke ciki. Taqdim, gabatarwa, ya ce innal hamdalillah, lalle godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, muna gode masa, wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu, muna tuba zuwa gare shi, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu, wa min sayyi'ati a'malina, ko muna neman tsarin Allah daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shiryar da shi bai da mai batar da shi, wa man yudlil fala hadiya la, wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, manzonsa ne. Amma ba'adu, wannan shine asalin ƙarshen gabar farko na khutbatul haja. Sai ayoyi guda nawa da muka karanta? Ayoyi guda huɗu. Ayar farko cikin Ali Imrana, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aya ta biyu farkon Nisa'i, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Aya ta uku da ta huɗu cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Sai ta huɗu ne, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Mafiya yawa in mun dai sai mu ce aya uku ne cikin khutbatul haja, a aya huɗu ne, sai dai wurare uku ne aya huɗu. Mafhum? Tayyib. Manzon Allah yakan fara ayyukansa da wannan khutba da shi yasa Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya rubuta littafi mai zaman kansa sunansa al-khutbatul haja, ya bayyana maka muhimmancinta. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi, tsira da aminci su tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa.
Wa man ittaba'a hudahu, da duk wanda ya bi shiriyar manzon Allah din, Allah ya sa mu a ciki. Waqtada bi sunnatihi, yayi koyi da sunnarsa, ila yawmiddin, har zuwa ranar addini, wato ranar kiyama. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Ranar kiyama shine ranar da addini ke aiki. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salimin. Allah ya samu a cikin su. Hadisin khutbatul haja ya zo cikin Sahih Muslim, ya zo cikin littafin Sunan na Imam Abu Dawud rahmatullahi alaihi. Amma ba'ad, baya ga haka, inji Ali ibn Abdul Al at-Tahtawi mai taqdimi, ya ce fa innahu, lalle da lamarin yake, la yakhfa ala ahadin, bai buya ga mutum ɗaya, ma lil ikhlasi, abun da ke ga ikhlasi, min ahammiyatin quswa, na muhimmanci, muhimmancin da ya kai makura, ya kai nesa. Duk inda abu ya kai nisa wajen muhimmanci, da ikon Allah al'amarin ikhlasi muhimmancinsa ya kai haka. Wa hajatil abdi ilaihi azima, bukatuwar bawan Allah zuwa ga ikhlasi bukatuwa ce mai girma. Fabihi tuqbalu a'malu, da ikhlasi ake karɓan ayyuka, sallah, zakka, azumi, dukkan ayyuka na alkhairi da ikhlasi Allah yake karɓa. Wa tughfaru zallat, da shi ake gafarta mana zunubanmu gaba ɗaya. Wa tatanazzalu rahamat, da ikon Allah dalilin sa rahama bayan rahama ke sauka daga sama. Wa tahillul barakat, dalilin sa kuma ake samun albarkatu a rayuwa. Wa qad qara'atu laka akhi al-muslim, malam ya ce ya kai dan uwana musulmi, na karanta maka kitaba hajatina ila al-ikhlas, littafin buƙatuwar mu zuwa ga ikhlasi, li Sheikh Muhammad Salih al-Munajjid, na Sheikh Muhammad Salih al-Munajjid hafizahu Allah ta'ala. Fa ahabbtu, sai na kaunaci, an uqaddimahu laka fi hadha ath-thawb al-jamil, na gabatar maka da wannan littafi cikin wannan tufa mai kyawu. Nas'alullaha an yataqabbalahu, muna masu roƙon Allah ya karɓi wannan aiki namu, wa an yanfa'a bihi, kuma ya amfanar da shi. Innahu ni'mal maula, lalle Allah shine wanda yafi dacewa ya jibinci al'amuran mu, wa ni'mal nasir, shine wanda yake mafi dacewa wajen taimako, Allah ya taimake mu. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci duk abin da ke duniya. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin, tsira da aminci ga annabi wanda yake amintacce. Alladhina yattabi'una ar-rasula النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Sai shi Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah ya fara aiki a shafi na 4 da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai kuma sadar da rahama zuwa ga bayansa. Allah ya sa mu cikin jama'ar da zai musu rahama. Muqaddimatun, ya ce gabatarwa tasa. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci duk abin da ke duniya. Menene al'alamina? Wane ne rabbul alamin? Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. As-samawat wal ardi wa ma bainahuma shine al'alamina. Wa sallallahu wa sallam, tsira da aminci, wa barik, kuma ya Allah ka sanya albarka, ala nabiyina, ga annabinmu Muhammadin, annabi Muhammad, wa alihi, da iyalansa, wa sahabihi, da sahabbansa, ajma'ina, gaba ɗaya. Amma ba'du, ya ce baya ga haka, ayyuhal ikhwa, ya ku ƴan uwana musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsira ya ƙara muku rahama kuma ya dankara muku albarka gaba ɗaya. Allah ya samu a cikin su. Wanda ya sallama da wannan format din assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hadisi a Muslim ya ce ladan sa dai guda 30. In ka ce assalamu alaikum ka tsaya lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullah 20, in ka dan kai zuwa ƙarshe 30. Sai dai ta'ala bai tabbata ba a ciki, ba da ma ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wannan kalmar ta'ala malamai suka ce bai inganta a sunna ba. Wa ba da ya ce baya da haka, fa nahanu sanatakallam insha Allah, ya ce ga munan za mu yi magana idan Allah ya so, an mawdu'in, akan wani mawdu'i, yahummuna jami'an, da ke da matuƙar muhimmanci gaba ɗaya gare mu. Wa huwa amrun azimun, al'amari ne mai girma, nahtaju ilayhi, muna buƙatuwa zuwa gare shi. Li'annahu yuhaddidu alaqatana billahi azza wa jalla, domin yana ƙoƙarin defining alaƙar mu ga Allah. Da shi muke iya gane alaƙar mu da Allah, mu yi defining ɗinta, musamman a natta shin alaƙa ce mai kyau ko mara kyau. Shi yake iyakance alaƙar mu ga Allah.
Wa yumayyizu a'malana, kuma shi yake bambance ayyukanmu. Aikin wane yafi na wane, aikin wane yafi na wane, aikin wane yafi na wane, da me na wane ke fin na wane? Babban al'amari shine ikhlasi. Malam ya ce wa huwa tariqul khalas, hanya ce ta kubutuwa. Menene hanyar? Innahul ikhlas, shine yin abu don Allah. Gaba ta biyu ya ce shiddatul haja ila al ikhlas, tsananin bukatuwa zuwa ga ikhlasi. Iya da kyau mu gane tsananin bukatuwar mu zuwa ga yin abu don Allah. Babban abu shine aikin da ba don Allah aka yi ba, Allah baya son sa, Allah bai ma karɓan sa. Abin da aka yi don Allah shi yake tabbata, shi yake nasara. Amma abin da ba don Allah aka yi ba bai tabbata. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa, wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ardi. Abin da aka yi don Allah shi yake tabbatuwa a bayan ƙasa, amma azzabadu kunfa hu take tafiya sai ta lalace. Allah ya ba mu ikon yi da shi. Malam ya ce hajatuna ila al-ikhlas lillahi azza wa jalla, buƙatuwar mu zuwa ga yin abu don Allah, hajatun buƙata ce, muhimmatun mai muhimmanci, jiddan sosai, al'amari ne mai muhimmanci matuƙa da gaske. Tadkhulu fi umuri hayatina kulliha, buƙatuwar mu ga ikhlasi na shiga cikin dukkan al'amuran mu. Fi umuri hayatina kulliha, dukkan al'amuran rayuwar mu buƙatuwa ga ikhlasi na shiga ciki. Wallahu subhanahu wa ta'ala khalaqana li ibadatihi, Allah ya halicce mu don mu bauta masa. Wa amarana bil ikhlas fi hadhihi al ibada, ya umurce mu da yin ikhlasi cikin wannan ibada din. Fa qala azza wa jalla, sai Allah ya ce wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Suratul Bayyina aya ta 5. Allah ya ce wa ma umiru, su mutanen duniya gaba ɗaya ba umarce su ba, illa sai da abu ɗaya, li ya'budu Allah, su bauta wa Allah. Aka umarce su, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Su bauta Allah mukhlisina lahu ad, suna masu tsarkake addini zuwa gare shi. Wannan shine aka umarce mu da shi, bauta wa Allah tare kuma da tsarkake addini zuwa gare shi. In za mu yi aikin mu don Allah, Allah ya ba mu ikon yi da shi. Wa qala ta'ala, Allah ya sake faɗa cikin suratul Zumar cewa ala lillahi dinul khalis, zuwa ga Allah yake addini wanda yake tsarkakakke, wanda aka kuɓutar da shi daga dukkan nau'in sabon Allah ko nau'in shubuha. Ayar da ta riga yi wannan, Allah cewa inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din, sai ya ce ala lillahi ad-dinul khalis. Lalle mu muka saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya, fa'budillaha, kai manzon Allah bautawa Allah, mukhlisan lahu ad-din, kana mai tsarkake addini zuwa ga Allah. Kaga ayar bayan ma ta biyu sai ta ka al'amarin ikhlasi, fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din, kana mai bauta Allah kana tsarkake addini zuwa gare shi. Kuma sai ce ala lillahi ad-dinul khalis, addini da yake kubutacce aka wanke shi ba a yi don kowa ba sai don Allah, to wannan shine na Allah din. Allah ya ba mu ikon yi dan shi. Baya ga wannan, malam ya sake cewa wastafna Allahu ta'ifatan min al-bashar alladhina yahlikun. Allah ya sake toge wasu mutane daga cikin bayin da ya alkawarin cewa za su halaka, sai toge wasu mutanen da da ikon Allah ba za su halaka ba. Yace albasharu kulluhum halikuna khasiruna, mutane dukkaninsu halikun masu halaka ne, khasiruna masu yin asara ne. Waɗanne ne ba sa yin asara? Yace illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillah. Wannan su ne ba su asara. Amma dawo bayan ayar masu asara sai ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, fi darkil asfali minan nar walan tajida lahu nasira. Sai ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billah wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minina wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Allah ya ce lalle munafukai suna kasan kasan wuta, kasa kasa Allah yake kai su na wuta, ba su samun mai kuɓutar da su daga wannan halaka. Suna kenan munafukai. Allah ya kare mu daga wannan. A wuta bisa ga zahirin nassi malamai suka ce azabar munafiki ta fita shedan a wuta, don shi munafiki a kasan wuta yake, shedan yana saman sa. Bayan Allah ya nuna halakar munafukai suna kasan wuta, Sai ce illal ladina tabu, sai wanda suka tuba daga cikin munafukai suka daina munafurci. Sharadin farko kenan. Wa aslahu, suka gyara tsakaninsu da Allah, suka yi sulhu. Wa atasamu billahi, suka hada kai don Allah, suka daidaita akan addinin Allah. Na uku. Na huɗu, wa akhlasu dinahum lillah, suka tsarkake addini, ba su yin komai sai don Allah. Sai ce fa ulaika ma'al mu'minina. To waɗannan munafikan da suka tuba suka cika condition su ɗin nan, yanzu suna tare da mu'minai. Kuma wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Da sannu tunda sun zama tare da mu'minai, Allah zai ba wa mu'minai lada wanda yake mai girma. Allah ya sa mu cikin mu'minai gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon yi da shi. Don haka aya ta 146, ko kuma in ka dawo ba ta 145 zuwa da shida, ya bayyana mana ba mai nasara sai wanda ya abu don Allah. Na farko ya tuba daga sabon Allah, na biyu ya gyara zuciyarsa don Allah, na uku ya riko da addinin Allah, haɗa kai da yan uwansa musulmi, na huɗu ya tsarkake addininsa don Allah. Mafhum? Tayyib. Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullah ta'ala ya ce fa haula alladhina akhlasu dinahum lillah, waɗannan wanda suka tsarkake addinin su don Allah nan, humus su'ada'u haqqan, su ne masu samun rabo na gaskiya. In an ce su'ada shine jam'in sa'idun, wannan su ne ‘yan aljanna na gaskiya kenan. Alladhina yanaluna min rabbihim aljaza'an al-awfa, wanda suke sabo daga wurin ubangijinsu sakamako wanda yake cikakke, ba a tauye musu mudu wajen ba su lada a wurin Allah. Wan na'im al-muqim, suke samun ni'ima tabbatacciya, fi jannatin na'im, cikin korama na aljanna an-na'im na ni'ima, Allah ya samu a ciki. Wa afna Allahu 'ala al-mu'minina fi suratul insan, haƙiƙa Allah ya sake yabo zuwa ga muminai a cikin suratul insan. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ya yabo zuwa ga muminai a cikin wannan sura din. Lamma kanu yaqumuna bi sa'iri a'malil qurbi wat ta'at, lokacin da muminai ke tsayawa bi sa'iril a'mal, bi sa'iri a'malil qurbi wat ta'at, ta inda suke tsaya da sauran ayyuka alƙurab da ke kusantarwa zuwa ga Allah, wa ta'at, ayyukan da ke nuna cewa ka miƙa kai zuwa ga Allah. Wa minha, daga cikin wannan ayyuka, it'amuhum lil muhtajina, wannan mu'mini da ikon Allah suna ciyar da mabukata. Kana ta'ala, sai Allah ya kira siffar mu'mini da cewa wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Wa yut'imuna at'ama, Allah ya ce mu'mini suna ciyar da abinci ala hubbihi, ay ma'ana ma'a hubbihi, tare da suna so. Imani shine ka ba da abin da kake so, ba wai sai ka dai gama buƙata ba. Yara sun ci abinci su zuwa majina, sai ka ce to a ba da shi sadaka fi sabilillah. A'a, imani shine kana buƙata ka bayar, ka hana kanka, ko kuma kana buƙata sai ka raba biyu, ka ba da rabi don Allah, rabi ka amfana da shi. Da haka suna cewa tare da suna so raba miskinan, suna bayarwa zuwa ga miskini, wa yatiman, suna taimako zuwa ga maraya, wa asira, suna taimako zuwa ga wanda aka kama a matsayin fursunan yaƙi yana neman fansa. Baya ga wannan da suka yi, sai suka ce innama, abin sani kadai, a ratul hasr, nut'imukum liwajhi llahi, muna ciyar da ku ne kawai don Allah, la nuridu minkum jaza'an, ba ma neman sakamako a wurinku, wala shukura, ba ma neman ku gode mana, kawai don Allah muke yi. Wannan yake bayyana me yi don Allah, idan ka yabe shi bai sa ya ƙara, in ka zage shi bai daina yi. Kawai daman neman yardar Allah kake, yabo ba zai sa ka ƙara ba, zagi ba zai sa ka daina ba, daman yardar Allah kake nema. Mafhum? Tayyib. Don haka haka Allah ya yabo akan mu'minai, don Allah suke, Allah ya samu a ciki. Ay la nuridu, suratul insan aya ta 8 zuwa ta 9. Ay la nuridu ayya nau'in min anwa'il ajri dunyawi, cewa ba ma bukatan kowane nau'i daga cikin nau'ukan ladan duniya. Kullu ma naqumu bihi liwajhi Allah azza wa jalla, duk abin da muke tsayawa da shi muna yi ne don neman yardar Allah. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu ni'ima a wurin mutum ƙwaya ɗaya da yasa muke yin aiki don Allah, don muna nema ya saka mana da wannan ni'ima din. Shine wa ma li ahadin, babu a wurin mutum ɗaya, inda ku aurensa, min ni'imatin, ta wata ni'ima, tujza, da kake neman sakamako. Ya zama kawai duk abin da kake don Allah ne, baka neman ni'ima a hannun wanda zai saka maka da ita. Suratul Layl aya ta 19. Malam ya ce man huwa hadha shakhs, Wane ne wannan mutum din? Wa ma hiya sifatuhu? Mecece siffarsa? Tambaya biyu kenan. Wane ne wannan mutumin da bai neman sakamako a wurin kowa, kawai don Allah yake yi? Qala ta'ala, Allah ya ce, dalilin saukan wannan jerin gwanon ayoyin sun sauka dalilin Abubakar Siddiq ne radiyallahu an, as-Siddiq akbar. Wannan bawan Allah an kama Bilal radiyallahu anhu a cikin yashin Makka, ana gallaza masa azaba yana Allah, Allah ɗaya ne. Ana ƙara azaba yana ahadun ahad, ɗaya ɗaya, Allah ɗaya ne. Har ya kai matakin da bakinsa bai furta Allah ɗaya ne, sai dai ɗaga yatsa yana cewa Allah ɗaya ne. Wannan bawan Allah daga ƙarshe Abubakar Siddiq ya ga azabar da ake masa, sai ɗauki dukiyarsa mai yawan gaske sai yanta Bilal. Matsayin yanta bawa a lokacin dukiyar ya kai ka sai sabuwar mota yanzu ka bayar fi sabilillahi. Sai bayar don Allah. Sai munafikai suka koma gefe suka ce wallahi tallahi Abubakar Siddiq ba don Allah yayi ba, yayi ne kawai liyadin kanat lahu inda Bilal, saboda iya da buƙata a wurin Bilal, yana nema idan Bilal ya fito masa wani abu ne, saboda ka iya neman yardar Bilal ne, ba don Allah yayi ba. Fatawalla Allahu radda, sai Allah ya wakilci Abubakar Siddiq sai ya ba da amsa ya nakabi da munafukai. Qala ta'ala, Allah ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza, babu ni'ima a wurin mutum ƙwaya ɗaya a duniya da kake nema dalilin wannan ni'ima kai wannan aikin alkhairi dan ya saka maka. Abubakar Siddiq babu wani mutum da ke da wata ni'ima a duniya da kake nema a wurinsa illa butgha a wajhi rabbihil a'la, yayi ne kawai dan neman yardar Allah. Wala sawfa yarda, kuma da ikon Allah da sannu zai ga abin da Allah ya yarda da shi din, da sannu zai zama cikin jama'ar da Allah ya yarda da su. Suratul Layl aya ta 19 zuwa ta 21. Na'am, haka ne in ji malam. Qala ta'ala, Allah ya ce, ƙardawa baya. Menene sifofin? Kaga wannan shine mutumin. Mutumin shine wa mali ahadin innahu min ni'matin tujza illa btigha'a wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda. To menene sifofinsa? Wa qala ta'ala, ya ce Allah ya ce wa sayyidannabuha al-atqa, da sannu za mu tseratar da mai jin tsoron mu. Daga ina kenan? Daga wuta. Mai jin tsoron Allah da sannu za a tseratar da shi, Allah ya sa mu a ciki. Alladhi yu'ti malahu yatazakka, shine wanda yake ba da dukiyarsa. Kaga sifa ta nawa? Ta farko ana kiran sifofinsa. Shine wanda yake ba da dukiya. Na biyu ya tazakka, a cikin zuciyarsa kuma yana tsarkake kansa. Na farko iya taimako addinin Allah da dukiya, na biyu yana tsarkake zuciyarsa. Na uku wa ma li ahadin kuma indahu min ni'matin tujza, bai neman ni'imar ƙwaya ɗaya a wajen wani mutum da yake neman a saka masa. Na huɗu illa btigha a wajhi rabbihil a'la, kawai iya neman Allah ya da shi ne. Wala sawfa yarda, da sannu da sannu Allah zai yarda da shi, da sannu da sannu zai zama daga cikin wanda suke yarda duk a wurin Allah. Wannan su ne siffofinsa. Da haka idan ka za ga akwai manyan siffofi guda huɗu, shine siffar wanda yake abu don Allah. Walidhalika, saboda haka, fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, la yaqbalu amalan min al-abdi illa idza kana khalisan liwajhihi, bai karɓan aiki a wurin bawa sai dai in daman bawan yayi don neman yardar Allah ne, kawai yayi fiskar Allah yake buƙata, bi ma'ana amintuwan Allah kenan yake buƙata. Wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallam fil hadith as-sahih, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wa butughiya bihi wajhuhu subhanahu wa ta'ala. Yace inna Allah Tabaraka wa ta'ala, lalle Allah la yaqbalu min al-amali, bai karɓan aiki, illa ma kana lahu khalisan, sai aikin da aka yi kawai don neman yardar Allah, an tsarkake niyya kawai don Allah ake yi, wa butughiya bihi wajhuhu, a cikin wannan aikin fiskar Allah ake nufi. Bi ma'ana ana yin dukkan aikin Allah ake buƙata ya karɓi wannan aiki da ake yi. Wannan shine aikin da Allah yake karɓa. Na farko ka yi dan shi, na biyu baka damuwa da kowa a duniya, Allah kake nufi a cikin wannan aiki din. Wannan hadisi ya zo cikin Sahihul Jami, hadisi na 1856, hadisi ne ingantacce. Rawat Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Hibbana fi sahihihi. Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya rawaito hadisi kuma ya kyautata shi. Ibn Hibbana ya inganta shi. An al-Walid bin Abi al-Walid, hadisin ya zo daga al-Walid ibn Abi al-Walid. An Uthman bin Muslim, ya zo daga Uthman bin Muslim. Anna Uqbah bin Amir haddathahu, lalle Uqbah bin Amir Ya ba wa Usman bin Muslim labari rahimahullah anna Shufayyan al-Asbahi haddathahu, lalle Shufai al-Asbahi ya bashi labari cewa annahu dakhala al-madinata, shi al-Asbahi ya shiga garin Madina. Fa idha huwa bi rajulin, shi al-Asbahi tabi'i ne, ya ce sai gashi da wani mutum kadijita ma alaihi nasu, mutane sun taru sun kewaye wannan mutumin. Fa qala, sai ya ce man hadha, wannan wani mutum ne? In ji wa kenan? In ji al-Asbahi, ya ce wannan wani mutum ne? Faqalu Abu Huraira, jama'a da ke kewayen suka ce Abu Huraira kenan radiyallahu anhu, shine bawan Allah da aka kewaye shi. Asalin sunansa Abdurrahman bin Sakhar, rawiyatul Islam. Qala, ya ce fadanautu minhu, sai na zo kusa da shi Abu Huraira, inji al-Asbahi radiyallahu rahimahullah, hatta qa'adtu baina yadayhi, sannan zauna gaba gare shi, tsakanin hannayensa biyu kenan, sai zauna dab da shi, ina tunkaransa iya tunkara na. Mafhum? Tayyib. Wa huwa yuhaddithu an-nas, alhali yana karanta mutane hadisi, yana karanta da ɗalibansa hadisi, ya kawo hadisi ya ga ya faɗa, ya kawo hadisi ya fassara. Falamma sakata wa khala, lokacin da ya shiru ya wofanta daga jama'a, babu wani wanda ke tambayarsa, ladabin ilimi kenan. Faqultu, na sai nace as'aluka bi haqqi wa haqqi, as'aluka bi haqqi wa haqqi lama haddathani hadithan sami'tahu min rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Ina roƙonka da haƙƙin da Allah ya ɗora nawa a kanka, haƙƙina da nake nema, da cewa ka gaya mini hadisi wanda ka ji daga manzon Allah, tsira da aminci sun tabbata gare shi, tsira da aminci sun tabbata gare shi ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi ingancin fassara, shine tsira da aminci sun tabbata gare shi, mafi ingancin fassara kenan. Wa aqaltahu, kuma ka fahimce shi, hankalinka ya riƙe hadisin. Wa alimtahu, ka san hadisin sani na ilimi ba na zato ba. Ina so ka gaya min hadisi ɗaya da ka ji a wajen manzon Allah, kai Abu Huraira, ko ne sahabbai kuka zamanance shi, ga min hadisi ɗaya da ka ji a wurinsa, hankalinka ya riƙe ilimin da ke ci, ka fahimta, wanda ba ka da kokonto akan wannan labari din. Faqala Abu Huraira, sai Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce af'alu, zan aikata da ikon Allah. Yace la uhaddithannaka hadithan haddathanihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqaltuhu wa alimtuhu. Zan gaya maka hadisi wanda manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya gaya mini, aqaltuhu, na fahimce shi, wa alimtuhu, kuma na samu cikakken ilimi. Abu Hurairah na faɗan wannan, me ke faruwa a lokacin? Sai bijiro da hadisin zuwa ga memorinsa, sai hakaito hadisin zuwa ga kansa. Yana hakaitowa, thumma nashaga Abu Hurairah nashghatan. Kalmar nashaga asali shine kwarara, amma in ya faru ga ruwa ko wani abu, amma in ya faru ga mutum shine suma. Abu Hurairah na cewa zan gaya maka hadisin, thumma nashaga Abu Hurairah nashghatan, sai Abu Hurairah ya faɗi sai ya suma take, tun bai faɗi hadisin ba. Fa makasna qalilan, sai muka zauna ɗan kaɗan. Thumma afaqa, sai ya farfaɗo daga suman da yi. Akhadhathu sakinatu radiyallahu an, sai nutsuwa ta ɗauke shi, Allah ya ƙara mara da sai sake nutsuwa, ya sake dawa zuwa ga hankalinsa bayan ya suma, tun bai faɗi hadisin bai suma, to yanzu ya dawo zuwa ga hankalinsa. Fakada an yughasha alaihi shafaqatan wa asafan wa khawfan min Allah azza wa jalla, sanda aka kusa a sake kuma sumar da shi saboda halin da ya shiga na tausayi da damuwa da kuma tsoro na Allah mai girma da ɗaukaka. Fashahika hadihi shahaka, da ikon Allah sai zama ƙirjinsa na kuka, yana ƙugi, yana kuka, shine shahika. Yuraddid albuka fi sadrihi, shine ƙirjinsa na ƙara saboda kukan da yake kenan. Abu Huraira radiyallahu anhu. Min hawli alhadith alladhi sayatakallamu bihi, saboda bala'i, tashin hankali, azabar da ke cikin wannan hadisi wanda insha Allah yanzu zai faɗe shi, sai sake fadawa cikin wani halin kakane kayi. Thumma afaqa, sai sake farfadowa. Suna na nawa? Suna na biyu, har a bai karanta hadisin ba. Faqala, sai sake cewa la uhaddithannaka hadithan haddathani Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wallahi zan gaya maka hadisi da manzon Allah ya gaya mini. Ana wa huwa fi hadha albayt, Ni da shi muna cikin wannan ɗaki, ina kenan? Cikin masallacinsa a garin Madina. Ma ma'ana ahadun ghairi wa ghairuhu, banda ni da manzon Allah babu wani mutum ƙwaya ɗaya a wurin a duk duniya daga ni sai shi. Har fa a yanzu ya gagara faɗan hadisin, ya suma sau biyu. Thumma nashagha nashghatan ukhra, sai sake kuma faɗuwa ya suma suma na daban. Yayi suma na farko mai girma, sai ɗan ƙaramin suma, yanzu sai ƙara suma mai girma na biyu kuma. Thumma afaqa, sai sake farfadowa. Famasa an wajihi, sai ya shafe fuskarsa haka kamar ya shafa ruwa bayan ya farfado. Faqala af'al, ya ce zan gaya maka hadisi din. Yace la uhaddithannaka hadithan haddathanihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa huwa fi hadha albayt ma ma'ana ahadun ghairi wa ghayruhu. Yace zan gaya maka hadisi wannan manzon Allah ya bani labarin sa, ni da shi muna cikin wannan masallaci, bayan ni da shi babu kowa a duniya. Yana faɗan wannan kuma summa nashaga Abu Hurairah nashgatan shadida, yanzu sai wani suma suma mai tsanani, a wata riwaya har ana zaton ya mutu, duk fa saboda tsoron hadisin da zai faɗa, har yanzu bai faɗi shi ba, sharan fage yake yi. Thumma mala kharran ala wajhihi, sai kawai ya faɗi akan fiskarsa yana tsaye, kawai sai faɗi gaba ɗaya akan fiska ya faɗi ƙasa. Fa asnattuhu tawilan, sai na jingine shi jingina mai tsawo saboda ya faɗi, sai muka kare shi. Thumma afaqa, sai farfado, fa qala, sai ya ce haddathani rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ya bani labari. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala idza kana yawmal qiyama, lalle Allah idan ranar kiyama ta zo ta, yajfu al-ibad li yuqda bainahum, bayi da ikon Allah suna faɗuwa akan gwiwoyinsu, kowa zai faɗi kan gwiwa gaba ga Allah, li yuqda bainahum, don ai hukunci tsakaninsu. Wa kullu ummatin jafiyatun ala rukabihim min hawli dhalika al-yawm, kowace al'umma tana faɗuwa kan gwiwoyi, suna shiga halin kakanikayi, min hauli zalika al-yawm, saboda bala'in wannan wuni. Haul ha babba ne a wurin azabar ranar kiyama kenan. Fa awwalu man yud'a bihi, farkon wanda za a fara kira a filin kiyama a mar hisabi, bayan kowa ya faɗi kan gwiwa, dukkan al'ummomi, kullu ummatin jafiyatun kenan, kullu ummatin tud'a kenan, kowace al'umma sai a kira ta. Fa awwalu man yud'a bihi, farkon wanda za a fara kira a filin kiyama za a hisabi, rajulun jama'al qur'ana, shine wani mutumin da Allah masa baiwa ya tara ilimin qur'ani, ya haddace qur'ani, ya san qur'ani, ya san tafsirin qur'ani, tafsiri ma yake na ilimi ba na kame kame ba, ya ma san aqwalul ulama, aqwalus salaf fi tafsir, amma matsalar ba don Allah ya aiki ba. Wa rajulun qutila fi sabilillah, na biyu mutumin da aka kashe shi a tafarkin Allah, dan gwagwarmaya ne, dan jihadi ne, ya ɗauki makami an yi bala'i da shi har ya wuce barzaku, dalilin ne a tafarkin Allah yake, burinsa sai kalmar Allah ta ɗaukaka. Wa rajulun kathirul mal, da wani mutum ya tara dukiya mai yawan gaske, multimillionaire ne ko multibillionaire ne. Mun samu mutane nawa? Mutane uku. Na farko babban malamin Qur'ani, na biyu dan gwagwarmaya ne a duniya, na uku multibillionaire ne da ya tara dollars ba ma nerori ba. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla lil qari, sai Allah ya gaya wannan wanda yake karatun Qur'ani, wanda yake qira'a ta Qur'ani, alam uallimka ma anzaltu ala rasuli, sai Allah ya ce ban ilmantar da kai a cikin saukar manzona ba, shine ne shine Qur'ani, ban ilmantar da kai Qur'ani ba, ban ilmantar da kai Qur'ani ba. Qala bala ya rab, ya ce ka ilmantar da ni ya kai wanda ka halicce, ka ilmantar da na san Qur'ani, ina da tilawa. Qala ya ce fa ma amilta fi ma alimta, mai ka aikata cikin abin da na baka na ilimi, mai ka aikata cikin abin da ka sani. Qala ya ce kuntu aqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, na kasance ina tsayawa da haddan Qur'ani da bautanka da qiyamul layli a wani ɓangaren dare da ɓangaren rana. Mu dare da rana muna cikin ibada ta Qur'ani ne, imma qira'a imma sallan tahajjud. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla la, sai Allah ya ce ka zafta ƙarya kake yi.
Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ya ce ƙarya kake yi. Wa taqulu lahu al-mala'ikatu, sai mala'iku su ce kazabta, wallahi ƙarya kake yi. Allah ya faɗa, mala'iku sun yi shaida. Bayan ma Allah masa baiwa da haddan Qur'ani, ba hadda kaɗai ba, ya tsaya da ibada dare da rana. Wa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ce bal aratta ayyukan, kawai kayi nufin a duniya a ce fulanun qari, na ce kai wani ya iya kira'a, wani akwai sauti, wani akwai ƙarfin hadda, shine burinka. Wa qad qila, to a duniya an ba da labari kai kana da hadda, akwai sauti. Allah ya bashi na ne na haddan Qur'ani da sanin Qur'ani. Magana sa ba don Allah yayi ba, kawai wannan Qur'anin burinsa a ce ya san Qur'ani, ko iya da ilimin Qur'ani, ko iya da tilawa, ko iya da sauti. Da haka sai a ce ƙarya yake nufi. Don haka manzon Allah ya ce wannan shine gawar farko zuwa ga wuta.